Da ya rawaito daga manzon Allah, ya ce inna Allah kataba alhasanata ala kulli shay. Manzon Allah ya ce Allah ya wajabta kyautatawa akan komai, duk abin da za a yi shi annabi ya ce a kyautata shi. Sai manzon Allah ya ce fa iza qataltum, idan za ku yi kisa, duk abin da Allah ya halatta ku kashe na dabba, Allah ce fa ahsinul qitla. Manzo Allah ya ce ku kyautata kisa. Idan za ku kashe dabba, annabi ya ce ku kyautata kisan wannan dabba. Domin kaga a cikin dabbobin da aka halatta kashewa akwai maciji, akwai wa kunama da sauransu, da dabbobi ma da aka halatta mana mamaci. Annabi ya ce in za ku yi kisa ku kyautata kisa. Wa idza zabahtum, idan za ku yi yanka, fa ahsinul zabah. Annabi ya ce ku kyautata yankan. Annabi sai ya ce wal yuhidda ahadakum shafaratahu. Idan ɗayan ku zai yanka, annabi ya ce ya wasa wukan da kyau. Idan ka wasa ta, annabi ya ce wal yurih dhabihatahu, dan ka hutar da abin da zaka yanka. Domin idan wukan bai wasu ba, to za ka yi ta gigarawa, dabban na shan wahala kafin ta mutu. Da haka wasu malamai suka haramta cin irin wannan yanka da aka wahal da dabban kafin ta mutu, wannan dabban tana iya zama mushe. To kaga a nan yana shar'anta mana kyautata. Wannan fa shine shari'ar musulunci. Yanzu shari'ar musulunci da bai bar dabba ba a inda yake kimanta ran dabba, to ya za ka yi ka siffanta wannan addini da ta'addanci? Kai ka san kayi ƙarya, kayi ƙarya ka siffanta musulunci da ta'addanci. Na rantse muku da Allah, inda addinin musulunci addinin ta'addanci ne, da tuni ba labarin musulunci a duniyar nan. Domin me? Amma ya za a yi hankalinka ya baka mana addinin musulunci da ake siffanta da ta'addanci, addinin kuma shine number one wajen nisa a cikin al'umma, addinin da kullum sai an samu masu shiganta. Sai ka yi lissafi, wancan maganar da aka lissafa addinin musulunci addinin ta'addanci ne, gaskiya ne? Domin me? Gashi har dabba ya shiga cikin hukuncin manzon Allah. Domin me? An umarni mutum ya kyautata ta fuskan wa yankan. A inda manzon Allah ya zo wucewa wata rana, sai ya ga wani mutum ya danna akuya zai yanka. Manzon Allah sai ya zo wucewa, sai ya ga mutumin ya taka kan akuyan kuma yana wasa wuka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kalle shi ya ce afala qabla zalik, afala qabla haza? Annabi ya ce ya baka wasa wukar ba kafin ka take ta? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aturidu an tumitaha mautatain? Manzo Allah ya ce yanzu kana so kai mata kisa biyu ne? Kisa na farko ka razana ta dan kana wasa wukan akanta. Kisa na biyu kuma ka zo ka kashe ta daga ƙarshe. Kaga a nan manzon Allah ya hana a wasa wuka a gaban dabbar da za a kashe. Yanzu manzon da ya zo da wannan addini ya cancanta a ce addinin sa addinin ta'addanci ne? In dai har za a ji tausayin dabba, to ba za ka sifanta wannan al'amari da za a ce ina ga mutum ne ma kuma. Da haka a duniya babu wani mutum a duniya da zai representing ɗin musulunci ta hanyar kashe-kashe, ƙone-ƙone, wai da sunan shi musulmi ne ba. Amma da ƙarfi da yaji za a ga yau duk abin da aka samu wasu in aka ce musulmai ne, to sai an alakanta su da addini. Kuma shi mai wannan yana kiran ka ne kai ka zo ka shiga addininsa. Zai yi? Ai addinin musulunci ya tsaye ne da wannan adalci, shi yasa kaga jama'a na shiga. Amma kai da kake jin haushin musulunci, to addinin ka bai tsayi da adalci ba. To shi yasa a nan aka yi umarni da jin tausayin dabba. Manzo Allah ya ce kar ka mata kisa biyu. Domin me? Idan ka zo kana wasa wukar ko kuma ka yanka dabba a gaban yar uwarta, shi ma ba daidai ba ne. Amma yanzu mutum ne ake yanka a gaban dan uwan shi mutum, ko ba haka ba ne? Yanzu wannan ya dace da al'ummar musulmi su kasance cikin irin wannan rayuwa? Ya dace al'ummar musulmi? Dabba ne manzon Allah ya ce kar ka yanka ta kusa da yar uwarta dabba, kar kuma ka wasa wukar kafin ka yanka ta. Amma yanzu ɗan adam ne ke yanka ɗan uwansa ɗan adam. Yanzu ku kalli wani bidiyo da yake ta yawo kwanan nan, yadda 'yan garkuwa suka kama mutane uku, suka kashe ɗaya a gabansu, suka ce su ɗauki gawan su jefar da ita.
Ku kuma biyun nan idan ba a kawo kuɗi ba, muna jiran ku. Amma abin da zai baka mamaki, wai ministan tsaron Najeriya da ya kamata a ce kuma namu ne, musulmi ne, ƙaramin ministan tsaro, amma magana da yake fada daga jiya zuwa yau akwai abin kunya da rashin sanin ya kamata a cikinta. Domin me? Wai cewa matsalan tsaron da ake fama da ita ana kamba mata ne, bata kai haka ba. Ana kamba mata ne don a ɓata gwamnatinmu. Yanzu ko mutum ɗaya aka kashe a gwamnatin ka, ai gwamnatin ka ta tashi daga aiki. Domin me? Allah ya ce wanda ya kashe mutum ɗaya, girman rai, Allah ya ce kaman ka kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Ba ya isa a condemning gwamnatin ka ba saboda mutum ɗaya? Tunda Allah ya faɗa wa man ahya, sai ce fa ka annama mi ahya nasa jama'a, wanda ya raya ɗaya ɗaya kaman ya raya duk mutanen duniya ne baki ɗaya. Wayannan fa su ne suke shugabanta mu, kuma su suke wakiltar mu a matsayin su na musulmi. Kuma wannan matsalan tsaron ta fi yawa a yankin su, amma yana cewa kan ba mata ake yi. Mutane nawa aka kashe? An kashe mutane sama da 500,000 ta hanyar kidnapping ɗin nan da kashe-kashen da 'yan ta'adda. A shekara nawa aka yi wannan? Ransom da aka ce an bayar, sama da tiriliyan 2 aka bayar a iya shekara 3. Kuɗin fansa sama da tiriliyan 2 duka yana hannun 'yan ta'adda ta hanyar bayar da kuɗin fansa. A kashe wasu, za a kashe su a karɓi kuma kuɗin fansan. Za a karɓi kuɗin fansan ɗan uwanka kuma a kashe shi. Amma still abin da ministan ku na tsaro yake faɗa shine ai wannan al'amari bai kai matakin da za a kambama shi ba. Ana kambama shi ne, bai kai irin wannan gejin ba. Ran ɗan adam. Yanzu wayannan mutanen sun cancanta su ci gaba da jagoranta mu ko su wakilce mu? Allah ya kiyaye, Allah ya mana maganin su. Idan wannan shine lamarin nasu, muna fata wannan jarabawa ya fada a kansu. Ai wata rana mulkin zai wuce ko kuma za su zo su yi rayuwa kamar yadda kowa ke rayuwa. To ai wa ma qaumi lutin minkum bi ba'id. Lokaci na nan zuwa, ai lokaci alƙali ko. Allah ya mana maganin su, Allah ya kama mana.